Ne a wajensa mai tambaya tana tambaya, amma kuma yanzu ga lokaci da tsamarin rayuwa, don haka ya shiga cikin bukatan addu'o'i. Shin mu matan nan nasa za mu haɗu mu rinka yi masa addu'a, Allah ya da masa da arzikinsa, Allah ya ciyar da shi gaba, Allah ya ɗaukaka shi? Ya halatta mana. Ai Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sana'a lakum ma'ruf fakafi'u, in lam tajidu ma tukafi'u fad'u lahu hatta tarawna annakum qad qafa'tumu." Dan haka ne wanda ya maka alkhairi, to kai ma ka saka masa da alkhairi. Idan kuma baka da wani abin da zaka iya bashi, to fad'u lahu, kai ta masa addu'a. To ashe idan kun taru kun yi wa mai gidanku addu'o'i, ai kun bi kun yi aiki da maganan Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Kun gani, fad'u lahu, ku yi masa addu'a, hatta tarawna annakum kafa'atumu, har dai ku ga kai mun fa saka masa da alkhairi kenan. Addu'o'in ku kar ya yanke. Koyaushe aka yi sallah, koyaushe kuka yi wani ainihin karatu ko wani abubuwa, to sai ku roƙa masa Allah ci gaba, ku roƙa masa kwanciyar hankali, ku roƙa masa duk abin da za ku roƙa masa na alkhairi. Hakan ya halatta. Allah ya sa mu dace.